Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Mata da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne. Daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Lalai marhabun da sake haɗuwa da mu ta cikin shirin nan namu na Daga Littattafan Hausa. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Usaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini Cunda Hadari su suka aiko don karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Lu'ulu'u ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta sako doguwar riga, ta saka hijab, ta ɗaura alwalan magariba. Hajiya ta leƙo ta ce, "Ki fito ki girki, wancan ya ƙone." Ta ce, "Sallah zan yi Hajiya, sai na idar." Bayan ta kammala sallah ta yi addu'o'inta, ta ɗauko takarda da biro ta rubuta, "Abba na da baba na sama, ku kaɗai nake da su a duniya, kar ku damu, na rayuwa inda ba ni da gata, zan shiga duniya neman karuwar uwata Fatima Lu'ulu'u Ahmad." Ta bar takardar a kan sallaya ta fita, daga ita sai doguwar rigarta sai ‘yan kuɗinta da take da su, ta fice ta yi wa gidan kallon ƙarshe a cewarta. Nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, Assalamu alaikum. Isa Abubakar Kare makarancin littafin nake muku lale marhabun ta cikin shirin. Za ku iya bibiyan wannan shirin a YouTube channel ɗinmu Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV a yanar gizo. Ko kuma ku kira 08082709707.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, Lulu tana fitowa ta hau motar asibiti ta sauka Ƙofar Mata, sai ta ji tsoron dare ta ce, bari ta tafi wajen Hajiya ta kwana kafin da safe. Ta shiga da sallamar ta, dattijuwar na zaune bisa sallaya tana lazimi, ta shiga ta zauna har Hajiyar ta idar ta kalle ta, kallon nutsuwa ta gano alamar dukan da ta sha, don jikinta yana da saurin fushi, ko marinta aka yi sai ya nuna. Ta ce, "Ah, ‘yar kalle, yau an tuno da ni." Ta ƙaƙaro murmushi ta sunkuya ta gaishe ta, ta hau doguwar kujera ta kwanta, ta ce, "A'a, Lulu, daga zuwa sai kwanciya, to ina mutanen gida?" Ta ce, "Suna lafiya." "Kai Lu'ulu, anya wannan tafiyar taki ta lafiya ce?" Ta ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Tafiyar dare kuma sai karkar da ke?" Ta yunƙura ta tashi ta ce, Hajjaji kenan, lafiyar kenan, ai gobe da safe zan wuce." "Zuwa ina kuma?" "Gida mana." Ta wayance, "To na ji, tashi ki zubo abinci ki ci." Ta miƙe, "Bari na yi isha, ni ma sai na yi lazimi, na yi koyi da kakata." Ta ce, "Ka ji ‘yar nema, ni da zaki kwana biyu, ai da kin samin ‘yan littattafai, ina so in iya Yasin, kin ga ai da kin koya min." Ta yi dariya, "Ka ji Hajiya, ran nan fa wancan zuwan na ji kina karantawa." "A, to ai ni so nake na haddace, saboda na dinga karantawa mai gidana." "Kai Hajiya kenan, kina son alhajin nan naki, Allah ya ji kansa." Ta ce amin. Ta fita ta ɗauro alwalar, ta zo ta tayar da sallah, ta idar da sallar tana ta addu'a akan al'amuran rayuwarta tare da yi wa kawu Sufi addu'a. Kuka ya kubuce mata ta ce, "Oh, ni Fatima na shiga uku, ba ni da gata sai na Allah, wai wace irin rayuwa Hajiya ta zaɓar min, na san ba ni na yi wa kaina ba.
To ya za ta ringa tsanata da tsangwama? Tun da na taso ban san rayuwar jin daɗi ba, duk kuwa da cewar gidan arziki na tashi. Wai me yasa mata ke lalata rayuwarsu? Ba sa tunanin gaba? Duk abin da namiji zai yi ado ne a kan mace. Ban taɓa jin Hajiya ta aibata abbana ba, sai uwata. Shin ita kaɗai ta yi zinar har aka haife ni? Wai mata ko da yaushe wannan abin na matuƙar damuna. Ban taɓa jin an yi wa ɗa namiji suna don yana neman mata ba, amma ita mace akan kira ta karuwa. Shin me yasa mu mata ba za mu danne zuciyarmu ba, mu guji ruɗin shaiɗan la'ananne, ko don mu tsarkake zuri'armu ba, mu guji kwaɗayi, mu haƙura da talaucinmu? Domin a yau na kula da yawan matan da ke yawon bariki, wallahi talauci ne. Shin yaushe mu mata za mu gane namiji poison ne a gare mu? Wallahi namiji guba ce ta ƙarshe a gurin mace, domin kuskure kaɗan zai wargaza miki rayuwa. Shikenan kin zama abar kwatance a gari. Wani irin nauyi ta ji a ƙirjinta, a hankali sai ta ji ƙirjinta kamar wani abu ke huruwa, ji ta yi numfashinta yana sama yana ƙasa, nema yake ya ƙwace, amma duk da haka ƙwaƙwalwarta ba ta daina aiki ba. Ta dunƙule hannunta duk biyu ta tokare ƙirjinta da take ji kamar zai tarwatse, a hankali jini ya dinga bin hancinta yana zubowa, ta yi wata ƙara ta kife. Da gudu Hajiya ta shigo ta riƙe ta, cikin wannan hali ta fasa kuka, ma'aikatan gidan suka yo ɗakin da gudu, ta kamo ta, ta ɗora ta a cinyarta, ta buɗe idonta a hankali ta kalli Hajiya ta ce, Ba ni na yi kaina ba Hajiya, Allah shi ya shirya min rayuwata. Na tsani uwata, na tsani abbana, ba ni da sha'awar sake ganin ko ɗaya daga cikinsu. Allah, Allah. Bata ƙarisa bayanin da take son yi ba, ta fita hayyacinta. Wayyo Allah, ku kira min Abba! Hajiya take faɗi. Cikin ƙudurar Allah sai gashi ya shigo gidan, suka taitayi Lu'u-Lu'u sai asibitin Malam Aminu Kano. Kuka Hajiya take kamar ranta zai fita, sun karɓe ta. Gaba ɗaya likitocin sun duƙufa don ceton ranta, sun fahimci lallai ciwon ya daɗe tare da ita. To kuwa in haka ne ana buƙatar report ɗinta, amma ina babu. Duk wani bayani da likitocin suke son samu daga Abba har Hajiya babu wanda ya san sanadin ciwon. A binciken likitocin sun gano zuciyarta ce ta kumbura sakamakon wani abu da ke damunta, sannan kuma sun gano zuciyar tata tana da miƙi, domin sun gano akwai wani rami da zuciyar ta yi wanda tana buƙatar aiki domin yi wa zuciyarta ciko. Saboda haka dai dole sai an fita da ita waje domin ba a irin wannan aikin a nan ƙasar. Tuni Abba ya yi wa Alhaji Muktar bayani ya ce maza maza a cikin daren nan su yi biza a kai ta Egypt, shi ma zai tafi can su haɗu. Ai kuwa hakan ce ta faru, abinka da aikin kuɗi masu gidan rana. Wannan kenan. Hajiya Fati ta ji shiru bata ji motsin Lu'u-Lu'u ba, cikin ɓacin rai ta ɗaga labulen ƙofa don ta ci mutuncinta, amma ta ga babu kowa sai ga sallayar da ta yi sallah, amma ba ta nan. Cikin ɓacin rai ta soma zage-zage, sai ga Ma'aruf ya shigo fuskarsa cunkushe da ɓacin rai, domin shi dai yana son yarinyar, yana kuma tausayinta, don dai babu yadda zai yi da Hajiya ce, tunda kuwa ita ta kawo shi duniya. Ma'aruf, shiga cikin gida ka kira min wannan shegiyar yarinyar, wallahi sai na ci mutuncinta. Ya yamutsa fuska ya ce, Hajiya, me za ta yi miki? Ko girki fa ba ta yi ba. Ya ce, haba Hajiya, ki ƙyale ta da tsamin jikin da kika sa mata mana. Ta haɗe rai ta ce, wallahi Ma'aruf a kan Lu'u-Lu'u za mu sa ƙafar wando ɗaya da kai. Ka kira ta na ce. Hajiya, wani cin mutunci za ki mata ya wuce wanda kika saba yi mata? In gaskiya ce Yaya Ahmad za ki tsana ba ita ba, domin shi ne mai laifin. Ta kai masa duka, ya fita can ya dawo. To ba ta can ɗin Hajiya. Ta ce, shegiya ta gudu gidansu. To wallahi can ma sai na sa wela ta ci min mutuncinta, wallahi sai na ga bayanta. Ya ɗaga labulen ɗakin ya shiga, idonsa ya ɗori a kan takardar, ya ɗauka ya karanta, ya firgita ainun ya ce, Hajiya! Ya kira ta da ƙarfi, ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, yau buƙatar ki ta biya, Lu'u-Lu'u ta gudu ta tafi neman uwarta. Ita kanta Hajiya ta ji wani shokin a jikinta yayin da ya fita da gudu wajen Baba na sama yana kuka. Faɗar irin rikicewar da Baba na sama ya yi abin babu magana.
Don gaba ɗaya jikinsa rawa yake saboda tsantsar tashin hankali da yake ciki. A hankali wasu irin zafafan hawaye suka fito masa, gaba ɗaya ‘ya'yansa da suka kewaye shi hankalinsu ya tashi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Wai shin Hajiya Fatima wace irin mutum ce? Ina saurara mata saboda ku ‘ya'yanta, amma tana ƙure ni. Wallahi billahi azim, idan yarinyar nan ta salwanta, Allah sai na yi ƙaranta, ba zan ƙyale ba." Gaba ɗaya ‘ya'yansa suka zuba masa ido, sai wannan ya kalli wannan, duk sun riƙe shi, saboda har yanzu jikinsa rawa yake, ya ce, "Sake ni Ibrahim." Ya miƙe a fusace ya fice daga gate ɗinsa, suka bi shi, ai kuwa gidan Hajiyar ya shiga. Irin shigowar da ya yi ta yi mata bakatantan, ya tsare ta da ido, wayar hannunta ta faɗi, ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ke Hajiya, ki kuka da kanki, ki nemo min yarinyar nan, idan ba haka ba za ki gane kurinki." Ta yamutsa fuska ta ce, "To menene abun damuwa don ta tafi? Ai ɗan gado sai ɗan gado. Ta fita ita ma yawon dandi irin wanda ta gada a gurin uwarta." Takaici ya kama Alhaji ya ce, "Fatima, ki zo ki fice ki tafi gidan iyayenki." Ta ce, "Wannan kuma baka isa ba, zama dam babu inda zani. Kai in ka damu ka tashi daga garin ko kuma ka yi ƙaura ka koma ƙasarku. Ai kai ma baƙon haure ne, dan kai ne ba ɗan ƙasa ba, sai a tafi Mali." Ya yi kanta kamar zai mata bugu, sai Ibrahim ya riƙe shi ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, Hajiya gaskiya baki kyauta ba." Ta ce, "Idan ka sake ƙara magana zan ɗaga maka nono wallahi." Alhaji ya juya ya fita, nan dai aka yi ta waya duk inda ake tunaninta shiru. Tun da sassafe suka fita kafafen yada labarai da gidan jaridu ana cigiyarta idan ta ji ta dawo, kakanta yana neman ta. Shi kuwa Alhaji Ahmed baya ƙasar, yana can wajen shige da fice shigo da jiragen sama wanda zai buɗe kamfanin jiragen sama, saboda haka sam Alhaji bai faɗa masa ba, duk wani bincike an yi shi amma san babu ɗuriyarta, wannan kenan. Misalin ƙarfe 7 na safe an fito daga aikin cikon zuciyar da aka yi wa Lu'u-Lu'u. Alhamdulillahi aiki ya yi yadda ake so, duk yadda aka yi mata aikin komai an ɗauka. Anti Firdausi na zaune, wani ma'aikaci ya leƙo ya ce, "Ina Najeriya?" Ta miƙe, ya yi kiranta don ta zo ta ganta, sai yanzu ta ganta, gaba ɗaya ta gigice gani yadda ƙirjin Lu'u-Lu'u ɗinki ne, ga wata roba da aka sa mata tun daga wuya har ƙirji, ga numfashi na fita a hankali. Tun da ta fito take kuka, can sai ga Alhaji Muktar ya ƙaraso hannunsa ɗauke da carbi, ga Kur'ani a hannunsa, gaba ɗaya suna cikin jimami, maganar da suka yi ba ta yi tsawo ba. Kukan wata mata ne ya ɗauki hankalin Hajiya Firdausi ganin shigarta irin ta 'yan Najeriya kuma Arewa, sai ta ƙarasa ta ce, "Sannu baiwar Allah." Ta ɗago suka gaisa ta ce, "Ke ma mara lafiya ce da ke?" Ta ɗaga mata kai, matar ba ta son magana ko kuma jin kai ne ya yi mata yawa, oho, saboda haka ita sai ta share ta, amma kuma matar tana cikin tashin hankali. Gaba ɗaya sun ci gaba da kula da ita duk kuwa da cewar jami'an asibiti ke kula da marasa lafiya a asibitin. Alhaji Muktar yana zaune cikin falo yana kishingiɗe ƙasan kafet. Anti Firdausi na gefensa ta rame ainun, ya kalle ta cikin so da kulawa ya ce, "Antinmu, kin rame da yawa." Ta ce, "Ciwon nan na yarinyar nan yana damuna wallahi my love, yadda nake jin lu'u-lu'u kamar daga jikina ta fito, to ya ciwonta ba zai dame ni ba?" Ya ce, "Kin san fa mahaifinta yana Amerika, na san bai san komai ba, bari na nemi Alhaji, na san duk inda yake hankalinsa yana tashe." Hakan ce kuwa ta faru, sun gaisa tun kafin ya yi magana ya faɗa masa, sai ka ji ɓacewar lu'u-lu'u. Nan dai ya labarta masa komai, ransa ya ɓaci sosai ya ce, "To yanzu ka sanar da Ahmad?" Ya ce, "A'a, jiya ya iso daga tafiyarsa, har jiragen sun iso." "To shi kenan, bari na kira shi." "A'a Muktar, ƙyale ni, na sanar da shi da kaina." "Shikenan, zan kira ka da yamma." Yana kashe wayar idanunsa kan agogo, ya tuna zai fitar da kuɗi ta banki, zai biya wasu kuɗaɗe da ya yi alkawari yau zai bayar. Gashi har lokaci ya kusa ƙurewa, tare suka fita shi da matarsa. Ta ƙurawa yarinyar da ke kwance a kan gadon idanu, a hankali zuciyarta ta karye. Ta soma shashshekar kuka, ta kama hannunta, ta ji wata azababbiyar ƙaunarta ta ratsa ta, anya kuwa za ta iya ɓoye ƙaunar a ranta kamar yadda take so? Shin za ta amince da sharaɗin da ya yi mata? "Anti, fito mu tafi." Suka fice, Daidai lokacin Anty Firdausi ta shigo tana kallonta, ta gyara mata kwanciya, ta yi mata sannu, ta kalle ta kawai. Alhaji Muktar ya shigo yana cewa, "Kai, na je biyan kuɗin nan, wai an biya." Na ce, "Wace ce?" Wai an ce wata ce. "Kin je kin biya dama shine kika ƙyale ni?" Ta ce, "Ni ban je ba wallahi." Suka yi jugum suna mamaki, kuɗi ba ɗan kaɗan ba, to waye ya biya? Alhaji Ahmad ya je gidansu, sai da ya fara shiga wajen Hajiya sannan ya nufi cikin gida. A sitrum ya samu Alhaji duk ya rame, tsufansa ya bayyana, cikin shakku ya shigo. "Alhaji, baka da lafiya ne?" Baba na sama ya yunkura ya tashi, ya kalli Ahmad cikin tausayi ya ce, "Lafiya ta ƙalau." Suka gaisa, Ahmad ya shiga yi wa mahaifinsa bayani, shi kuwa san ba sauraronsa yake ba, tunaninsa ya zai bayyana masa ɓatan ‘yarsa. Shigowar sauran ‘ya'yansa ne suka katse shi, kowa ya samu guri ya zauna yana ta bayani. Can ya kalli mahaifinsa ya ce, "Wannan jiragen nawa sunansa Lu'ulu'u Airline, domin komai da sunanta ne, jiragenta ne, mallakinta ne, saboda haka Alhaji, kai mahaifina ne, ku kuma ‘yan uwana ne, ku shaida nata ne, mallakinta ne." Ya shiga yin bayani dalla-dalla, su kuwa suka yi tsuru, kowa sai ya sha jinin jikinsa ya ce, "Lafiya, ko ne abu ya faru?" Ya kalli ƙaninsa Mustapha ya ce, "Je gidan Hajiya ka kira min Lu'ulu'u." Mustapha ya yi tsilla-tsilla da shi, "Ka je ka kira ta mana." "Ai yaya, ai yaya." Ya hau inda inda. Baba na sama ya ce, "Zauna Mustapha." Ya zauna. Alhaji Ahmad ya ce, "Ko bayan bana nan ta rasu ne?" Alhaji ya ce, "Ka natsu, ka saurare ni." Nan dai ya faɗa masa, ya miƙe, "Wato har yanzu Hajiya ba ta ƙaunar jini na?" Alhaji na kiransa, amma ina, cikin takunsa mai ƙarfi wanda yake nuna cewar shi cikakken namiji ne ya iso kan Hajiya tana zaune, ya tsaya mata a kaya yana kallonta, ya ma rasa mai zai ce, can kuma ya ji idanunsa sun rufe rub baya ko gani, sai kawai ya durƙushe gaban Hajiya ya ce, "Hajiya, don girman Allah ki kashe ni, na fuskanci ni ne ba kya so, ba wai jini na ba, na faɗa miki Lu'ulu ‘yata ce, kuma uwarta ba karuwa ba ce, mutumiyar kirki ce, ni ne wanda na ɓata mata rayuwa, ni ma kuma wallahi ba halina ba ne, ƙaddara ce da rabon wannan baiwar Allah. Hajiya ki ji tsoron Allah, ni dama na san akwai irin wannan ranar, domin takurawar da kike yi wa yarinyar ya ɓaci. Na san idan dai har uwarta ce ta haife ta, to dole ta nemo ta, sai dai ban taɓa zaton haka za ta faru ba." Ya miƙe tsaye, ya zuba mata tsumman idanunsa na gado ya ce, "Wallahi sai kin nemo min ‘yata, idan ba haka ba kotu ta raba mu." Hajiya ta yi nadama irin wacce bata taɓa yin ta a rayuwarta ba, wai yau ɗanta mai tsananin biyayya a gare ta shine ya tsaya haka a kanta. Lallai ta tabbatar sauran 'ya'yanta za su juya mata baya. A lokacin Alhaji Ali Ilu suka shigo shi da bataliyar 'ya'yansa, ganin Alhaji ya sa ta cewar, "Ahmad, wallahi ka yi hankali da kanka, ka iya da bakinka, idan ba haka ba zan ɗaga maka nono." "Ki ɗaga mana Hajiya, idan kin ɗaga sai me? Ba a kaina aka so ma ɗaga wa 'ya'ya nono ba, kuma ba za a ƙare a kaina ba. Hajiya, na biki na biki, ya kike zo na yi da rayuwata?" Alhaji Ali Ilu ya daka wa Ahmad tsawa ya ce, "Kai, kama kanka, ina biye maka fushin Allah Ahmad, bin uwa wajibi ne." "Amma dai Alhaji, ka san tsakanin ɗa da mahaifi akwai hisabi ko? To Hajiya na farki da Allah." Ya juya a fusace, numfashinsa ya ringa yin sama-sama kamar mai yin haki, a hankali ya juyo, ya yi taku ɗaya, a na biyun ya zube, gaba ɗaya suka yo kansa har da Hajiya. Alhaji Ali Ilu ya daga hannunsa ya ajiye ya ce, "To Hajiya, ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, ta faru ta ƙare." Ta kwarma ihu tana cewa, "Na shiga uku, don Allah ku kai shi asibiti bai mutu ba, so ba ya yi." Suka taitaye shi suka nufi Malam Aminu Kano, hakika ransa ne ya ɓaci sosai, jininsa ya hau sosai, wanda su kansu likitocin sun yi mamaki da jini ya hau haka, amma da ransa nan da nan suka hau yin abin da ya kamata. A can ƙasar Masar kuwa Lu'ulu'u tana samun sauƙi yadda ya kamata. Alhaji Mutar bai nemi Alhaji ba sai da aka kwana biyu yake sanar da shi rashin lafiyarsa, saboda haka ranar ya yi haramar zuwa Najeriya domin ganin jikin amininsa. Ranar da Alhaji Muktar ya tafi Najeriya, a ranar Atifi Dausi ta nufi asibiti tana ƙoƙarin shiga ɗakin da Lulu take kwance. Matan nan ta fito daga ɗakin idanunta jajir.
Ta sha kuka ta gode Allah, suka kalli juna ta fice. Ita kuma ta shiga. Anti Firdausi ta kasa haƙuri, ta bi matar tana kira ta, ta tsaya ta ce, "Ke wace ce da kike neman shiga cikin rayuwarmu?" Ba amsa, dan shiru ta yi. "Na gano ke kika je kika biya kuɗi. Ke awa, yanzu duniya babu gaskiya, ban aminta da ke ba, zan haɗa ki da jami'an tsaron hukumar asibiti su tambaye ki ko wace ce ke. Ta soma danna waya, ita kuma ta ci gaba da tafiya har ta iso dab da wata haɗaɗɗiyar mota, wata mulmuleliya 'yar ƙarama, ta ja ta tsaya ta yi murmushi, ƙayatattun haƙoranta suka bayyana ta ce, "Firdausi Muktar, kina son ki san ko wace ce?" Bata bari ta amsa mata ba ta ce, "Ni ce Hafsat, ni mahaifiyar Fatima ce." Daga haka bata sake cewa komai ba, sai ta wuce ta nufi motar ta shiga, tana niyyar tayarwa. Firdausi ta ce, "Ai baki ga ta tafiya ba baiwar Allah, tun da nake ban taɓa ganin mace mara tausayi abin da ta haifa ba, baki cancanci zama uwa ba, baki da tausayi. Kin yi wa lu'ulu taɓan da ba zai taɓa warkewa ba har sai ta bar duniya, baki mata adalci ba. Haba, ka haifi ɗa ka tafi ka bar shi?" Ki yi haƙuri Firdausi. Ta share hawayen da yake zubowa a idonta. "Ni na san tun da har na ɗauki cikinta na haife ta, to dole ne ta neme ni, ko mu daɗe ko mu jima za ta dawo gare ni. Kullum addu'ata da mafarkina, Allah ya nuna min ranar da Fatima za ta kira ni da mami. Har abada Lu'ulu ba za ta kira ki da wannan sunan ba, tun da kika banzatar da ita, kika wulaƙanta ta. Kin san irin matsananciyar rayuwar da ta yi? Kin san irin tujarar da ake mata? Wallahi Hafsat na tsane ki, ban yi murna da ganin ki ba." Hafsat ta ɗago idanunta ta ce, "Ni ina son ki, ina kuma ƙaunar ki, ba kuma zan daina son ki ba, ba kuma zan daina yi miki addu'ar Allah ya raba ki da duniya lafiya ba, domin kin min abin da ni na kasa. Kin riƙe min ‘yata tsakani da Allah. Allah ya ji kan Hajiya Asabe, ke kuma Allah ya azurta ki da ɗan kanki, domin kin cancanci yabo. Kin riƙe Fatima kamar ke kika haife ta." Ta ja motar ta ta fita da gudu. Anti Firdausi ta shiga wurin lu'u-lu'u ta same ta idanunta biyu, ta daga ido suka kalli juna sai hawaye. Anti Firdausi ta ce, "Ki daina kuka, ciwon ki baya buƙatar ɓacin rai. Ki yi tawakkali kin ji?" Ta ce, "Ya ba zan yi kuka ba anti, ba ni da kowa ba a duniya sai ku, ta hanyar zina fa aka haife ni. Ya ba zan koka wa kaina ba, anti dauɗa fa, dattin ma irin na zina fa. Haba anti, Allah karkata shi kafaɗata, Allah ka gaggauta kawo ajalina." Ta fashe da kuka. "Na tsani mutum biyu a rayuwa, su ne waɗanda suka yi sanadin kawo ni duniya. Sai Allah ya yi mana hisabi ni da su, musamman uwata, na tsane ta, ba na son ta. Kar Allah ya haɗa mu, domin sai na yaƙe ta fiye da tunaninta." Ta sa hannu ta dafe kanta. "Me yasa suka yi min haka?" Hawaye ya yi ta zuba daga idanunta.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, inda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebaro shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na biyu, wanda Zahra'u Baba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba, matar Husaini Mai Kilishi Ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Musini Cindo Hadari suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. To da haka muna miƙa saƙon fata alkhairi da taya murnar aure zuwa ga Abdul M. Turaki da amaryarsa Amatullah, wadda za su angwance ranar Asabar a nan cikin garin Keffi. Allah Ubangiji ya sa a yi biki lafiya. Aka kai ma Abubakar Yusuf Malamin Use da amaryarka Hassana Ahmed Akwaika, wadda su ma za su angwance a ranar Asabar a unguwar Kutare a nan Kefi. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa da ke Kefin Magaji Ɗanya Musa a jihar Nasarawa, na kuma ƙarancin littafin Isa Abubakar Kare, nake muku fatan alkhairi. Kuna iya ziyartar dandalinmu na YouTube domin sauraron wannan littafin, Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV a YouTube channel.
Sai an jima.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa. Sai ku.